Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Za mu tsallaka Jamhuriyar Nijar, inda za mu kalli wasu batutuwa da ke ci gaba da yamutsa hazo tsakanin Jamhuriyar Nijar da mahukuntan fadar Elysee. Tun biyo bayan kifar da gwamnati da sojoji suka yi a Jamhuriyar Nijar, ake ta samun tsamin dangantaka tsakanin mahukuntan Jamhuriyar Nijar da kuma uwargijiyarsu, wato ƙasar Faransa, inda har ta kai ga sojojin Jamhuriyar Nijar sun fatattaki wasu dakaru da suka yi sansani a cikin Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma matakin da gwamnatin mulkin sojin ta ɗauka ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani bai yi wa gwamnatin Faransa daɗi ba, wanda suka bayyana cewa matakin da gwamnatin Faransa ke ɗauka, matakin da gwamnatin Jamhuriyar Nijar ke ɗauka na fatattakar dakarun sojin Faransa a cikin ƙasar ya saɓa da kundin dokoki na duniya, inda suka ƙara da cewa ko babu komai Faransa dai ita ta yi wa Jamhuriyar Nijar mulkin mallaka, kuma tana da 'yancin da za ta yi shagalinta a tsakar gidan Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma Shugaba Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa ƙasarsa ba za ta ƙara barin dakarun Faransa su samu gurbi a cikin Jamhuriyar Nijar ba, inda ya kafa wasu sharuɗɗai kuma yake ci gaba da fatattakar dukkanin waɗanda ke da alaƙa da ƙasar Faransa. Ana dai ta kai ruwa rana, inda ɓangaren Abdurrahman Tchiani da kuma fadar Elysee ke ganin dukkan ba wanda za a ɗaura ma jakar tsaba. Ku bayyana mana ra'ayoyinku domin tattaunawa. Ƙarshen shirin kenan.